الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Surati Al-Mu'minun, inda muka kwana akan aya ta 25 ko? Da farko muna marabartar a tsohon gwamnan jihar Bauchi kuma walin Bauchi, Alhaji Mu'azu Ahmad Mu'azu, wanda ya samu halartar wannan majalisi namu kamar kowace shekara. Yakan zo ya kawo mana ziyara wannan majalisi domin ƙarfafa gwiwa da nuna goyon baya bisa ga abin da wannan majalisi ake gabatarwa na karantar da al'umma, da nusar da su da faɗakar da su, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Muna masa maraba tare da waɗanda suka rako shi, muna kuma masa fatan alkhairi a rayuwarsa, shi da iyalansa da dukkan masoyansa. Allah subhanahu wata'ala ya wuce masa gaba cikin al'amuransa da ayyukansa da yake na alkhairi. Allah ya dafa masa, Allah ya karɓa masa, Allah ya bashi jinkiri mai amfani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Na'am.
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم. ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Idan ba a manta ba, a jiya mun fara kissar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko bayan ƙasa, bayan mutane sun bar hanyar annabawa, sun koma bautar gumaka, sun koma bautar wasu ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa na farko shine Annabi Nuhu, wanda ya zo wa mutanensa da gargaɗin cewa kada su bauta wa kowa sai Allah, ya kuma sanar da su cewa shi manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala, ya aiko shi domin ya gargaɗe su, domin ya shiryar da su. To amma wannan lokaci manya-manyan Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka fara ƙaryata shi, suka zarge shi da abubuwa daban-daban. Sun zarge shi da cewa shi ba wani ba ne, mutum ne irinsu. Ta yaya zai zama annabi bayan shi mutum ne? Inda gaske ne Allah ya aiko mala'ika mana, tunda mala'ika ya fi kusa da Ubangijinsa, ya kamata a ce shi aka aiko ba mutum irinsu ba. Don haka wannan ta sa suke ganin ba gaskiya yake gaya musu ba. Abu na biyu, suka ce kuma yana ma so ne kawai ya nuna, wato yana son ya samu wani shugabanci ne ko ya samu wata ɗaukaka a cikinsu. Yuridu an ya tafaddala alaikum, yana so ya samu wani ɗaukaka ne a cikinku, saboda haka yi da'awar annabta, yi da'awar saƙo, cewa shi ɗan saƙo ne daga Allah subhanahu wata'ala don ku ba shi wani girma, amma ba da gaske ba ne. Sannan suka ƙara da cewa su ba su taɓa jin wannan daga iyayensu na farko ba, ma'ana iyayensu na farko ba su taɓa gaya musu cewa a bauta ma wani ba, a bauta wa Allah shi kaɗai ba. Wannan abin Annabi Nuhu shi kaɗai ya fara faɗarsa, kuma shi ya ƙirƙiro wannan maganar. Don haka ba za su taɓa yarda da shi ba, su bar abin da suka sami iyayensu da kakanninsu a kai na bautar wasu ba Allah ba. To duk ba su tsaya nan ba, sai suka ƙara da wata tuhumar ko wani yarfan sabo, sai suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, shi ba wani mutum ba ne face, shi ba wani ba ne face wani mutum mai taɓin hankali wanda aljanu suka taɓa shi. Saboda haka waɗannan maganganu da yake faɗa su a tunaninsu kawai wato hauka ne da rashin hankali yasa yake faɗar su. To wannan tuhuma ce wadda suka yi ba tare da wata hujja ba. Kawai abin da yasa suka tuhume shi da wannan maganar, ya ce shi manzon Allah ne. Suna ga ta yaya zai iya zama manzon Allah bayan shi mutum ne irin su, kuma ta yaya za a iya riƙa faɗar a bauta ma wani ba Allah ba, a bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da ababen bauta, ba tare da sauran ababen bauta ba. Suna ganin cewa wannan ba za ta yiwu ba a ce mai hankali yana faɗar irin wannan. Don haka magana ce ta wanda ya samu taɓin hankali. In ba dan ya samu taɓin hankali ba, to bai kamata ya ce a bauta wa abin bauta guda ɗaya ba. To idan kuwa kula, ita ma wannan tuhumar ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta daga Ƙuraishawa da kafirai lokacin da ya zo ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Abinda suka tuhume shi da shi kenan, cewa yana da taɓin hankali, kamar yadda zai zo a cikin wannan surar can gaba kusan ƙarshenta. Allah ce am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ko suna cewa yana da taɓin hankali ne, Allah ya ce a'a, ya zo musu ne da gaskiya, kuma yawancinsu ne ba sa son gaskiya. Rashin ƙaunarsu da gaskiya da rashin son gaskiya shi yasa suke jifansa da wannan mummunar tuhumar. A wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma tawallaw anhu faqalu mu'allamun majnun. Sannan suka juya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, suka ce koyar da shi ake yi kuma yana da taɓin hankali. Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da wannan tuhumar da suke yi, ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mai taɓin hankali ba ne saboda ni'imar da Allah ya yi maka. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi annabci ya aiko shi, babu shakka ya fi kowa hankali. Cikar hankalinsa ce ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya bashi saƙo, ya bashi annabci, ya bashi manzanci. Saboda haka wannan tuhuma ce wadda take ba ta da tushe. Don haka suka ce a ƙauracewa Annabi Nuhu alaihi salam domin maganganun da yake maganganu ne na masu taɓin hankali. Fatarabbasu bihi hatta hin, ku saurara masa zuwa wani ɗan lokaci. Ko dai suna nufin a saurara wa Annabi Nuhu alaihi salam saboda taɓaɓɓe ne, wataƙila zuwa wani lokaci zai farfaɗo, Ya dawo cikin hayyacinsa ya daina waɗannan maganganun da yake yi, ko kuma a saurara masa har zuwa wani ɗan lokaci da zai mutu don a huta, ko kuma ya zanto wata magana ce sabuwa a nan suka dasa, fatarabbasu bihi hatta hin, wato ku saurara masa har zuwa wani ɗan lokaci, idan da gaske ne za ku ga yayi nasara, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ƙarfi, ya samu magoya baya, to lokacin sai ku bi shi. Idan kuma ba haka ba, to Allah subhanahu wataala zai bayyana muku shi. Saboda haka sun ƙi yarda da annabcinsa, suna kuma cewa a ƙyale shi zuwa wani lokaci. Allah subhanahu wata'ala fatarabbasu bihi hatta hina, a ƙyale shi zuwa wani lokaci da zai mutu ya halaka, kowa ya huta. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna Allah ya ce fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai wa'azi, kai ba boka ba ne ba kuma mai taɓin hankali ba ne, saboda ni'imar da Ubangiji ya yi maka. Am yaquluna sha'ir natarabbasu bihi raibal manun, ko kuma suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne, don haka mu jira lokacin mutuwar sai yayi. Allah ce qul tarabbasu inni ma'akum minal mutarabbisin, kace ku jira, ni ma ina tare da ku, ina cikin masu jira tare da ku. To wannan su ne maganganun da su waɗannan mutane suka fuskanci Annabi Nuhu alaihi salam da su, domin su kawar da hankalin mutane ka a yarda da abin da yake kira zuwa gare shi na gaskiya. Allah ce qala rabbin surni bima kazzabun, sai Annabi Nuhu ya ce ya Allah ka taimaka min bima kazzabun, a sanadiyar ƙaryata ne da suka yi. Fa auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi, an isna'il fulka bi a'yunina, ka sassaƙa jirgin ruwa a gaban idonmu, wa wahayina, da kuma umarninmu. Fa idza jaa amruna, idan umarninmu na halaka su ya zo, wa farat tannur, tanderu kuma ya ɓuɓɓugo da ruwa, fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka sanya ma'aurata guda biyu daga kowane jinsi a cikin wannan jirgin ruwan, wa ahlaka, da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai wanda maganar mu ta azaba ta riga, wato ta riga a kansa. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, kada ka yi mun magana ko kada ka ce mun komai game da waɗanda suka yi zalunci, innahum mughraquna, su waɗanda za a nutsar ne. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya taƙaita kissar Annabi Nuh alaihi salam saboda ya naɗe mana duka abubuwan da Annabi Nuhu ya sha fama da shi wajen kiran mutanensa don su yarda da shi su bauta wa Allah shi kaɗai. Saboda a wasu surorin Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana irin gwagwagwar da Annabi Nuhu alaihi salam ya sha, kamar a cikin suratu Nuh, surar da aka bata sunan Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya sha gwagwagwa da mutanensa. Ya ce rabbi, ya Ubangiji, ni da autu qaumi laylan wa nahara, na kirawo mutane na musu da'awa dare da rana, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum wa lam yazidhum du'a'i illa firara, amma babu abin da wa'azi na ya kara musu sai tawaye. Na musu wa'azi, na musu wa'azi, amma tawaye suke ƙara yi. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, duk sanda na kirawo su nace su zo su yi imani domin ka gafarta musu abin da suka yi baya na laifi, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, su lulluɓa da tufafinsu, to ba sa ma su ji abin da nake faɗa musu. Wastakbaru Wa asarru wastakbaru istikbara, sai su doge akan abin da suke kai na kafirci, kuma su yi girman kai iyakar girman kai. Ya ce, ya Ubangiji, na kirawo su wato da babban murya, thumma inni da'awtuhum jihara, sannan na kirawo su da babban murya, thumma inni a'lantu lahum, sannan na bayyana musu a fili, wa asrartu lahum israra, sannan na yi musu wa'azi a ɓoye. Wato hanyoyi daban-daban Annabi Nuhu alaihi salam ya bi wajen sanar da mutanensa, ya musu wa'azi, ya ja hankalinsu, amma wannan bai ƙara musu komai sai dogewa da jajircewa akan kafircinsu. Har ma suka ɗauki salo na idan yana wa'azi su riƙa sa hannayensu a kunnuwansu, su riƙa lulluɓe kansu da tufafinsu, wai kada ma su ji abin da yake faɗa. Haka Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna a cikin shekara 50,000 yana wannan wa'azin ba dare ba rana kamar yadda ya faɗa. Ya bi wasu gidajensu, wasu ya bi su wajejen majalisarsu, wasu ya keɓe da su a asirce. Haka ya yi ta yi. Walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ce ya zauna a cikinsu shekara 50,000. Shekara 50,000, wannan a zahirin Alƙur'ani yana nuna shekara 50,000 yana wa'azi. Daga aiko shi yayi shekara 50,000, ba mu san shekarun da yayi kafin wannan ba, kafin a aiko shi shekara nawa yayi, kuma bayan an yi dufana fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, bayan dufana ko ba mu san shekara nawa a bayan ƙasa ba. A da can mutane a bayan ƙasa ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. Daga baya mutane suka riƙa yaɗuwa, suka riƙa yaɗuwa, suna yawa. To cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala, lokacin da mutane suke ‘yan kaɗan, saboda su raya ƙasa, sai Allah ya ba su tsawon rai, saboda su samu su raya ƙasa. Bayan an yi yawa kuma shikenan sai kuma wato shekarun zama a duniya sai ya ragu, saboda ana da yawa, amma wannan ya tafi akwai wani. Ko cikin sauran halittu ne zaka ga halittar da ba su da yawa sosai sun fi daɗewa. Cikin halittu kamar irin mikiya, kamar a wannan kunkuru, ga suna daɗewa, suna shekara ɗaruruwa saboda ba su da yawa. Amma kamar ƙuda fa, ƙuda in ya daɗe sati 2 saboda yawansa. To haka sunnar Ubangiji subhanahu wataala ta gudana a farkon halittar ɗan adam, ana tsawon rai. Annabi Adam shekara 1000 yayi ba 40 ko 40 ɗin yayi kyautar ta ga Annabi Dawud. Shekara 1000 aka rubuta masa, sai yayi wa Annabi Dawud kyautar shekaru 40 cikin shekarunsa. To da ɗan adam yayi yawa kuma shikenan sai shekarun suka fara raguwa, suka fara raguwa, haka zo 60 au 70. To da haka Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗau wannan dogon lokaci yana wa'azi, yana wa'azi, ba dare ba rana, da salo daban-daban, da lallashi. Amma duk da haka ba waɗanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. Fama amana ma'ahu illa qalil, haka Allah ce. Ba waɗanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan ne suka yi da suka bi shi. Su ma yawanci mutanen da suke masu rauni, marasa galihu, su suka bi shi. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badi ar-rai. Saboda su ne suka bi Annabi Nuhu alaihi salam har tura ta kai bango. To ganin cewa tafiya ta yi tafiya, shekaru sun lulaƙa, amma mutanen nan ƙara taurin kai suke, ƙara bijirewa suke yi, kuma ƙara hayayyafa kuma suke ta yi, kafircin na ta ƙara yawa. To shine ƙala rabbin surni bima kazzabun, sai ce ya Ubangiji ka bani nasara, ka taimaka min a dalilin ƙaryata ni da suka yi. A nan za ka ga ɗabi'a irin ta annabin Allah, ba wai kawai ƙaryata shi suka yi ba, sun cutar da shi. Ɗabi'a sun cutar da shi a matsayinsa na wanda yake kiransu zuwa ga addinin Allah, Masa abubuwa, amma ba wannan ne ya dame shi ba. Abin da ya dame shi ƙaryata shi da suka yi. Saboda haka yana neman taimakon Allah akan ƙaryata shi da suka yi, ba akan cutar da shi da suka yi ba, akan wannan ƙaryatawar da suka yi masa. Allah ya masa wahayi cewa wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu cewa iya waɗannan da suka yi imani su kaɗai suka yi imani, kuma ba za a ƙara samun wasu ba. Don haka kada ka ɓata ranka akan abin da suke aikatawa. To shine ya kirawo Ubangiji, Ubangiji kuma ya ansa masa. Walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Allah ce haƙiƙa Nuhu ya kirawo mu, ya roƙe mu, madalla da mu masu ansawa. Wani guri ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya ce ya Ubangiji, an fi ƙarfi na, ka kawo ɗauki. To wani addu'a ce ta annabin Allah a lokacin da duka wasu hanyoyi na gyara suka toshe, duka wasu hanyoyi na ya gyara, na ya wa'azi, na ya ja hankali, duka sun bi sun toshe, banda kafirci ba abin da yake gani, banda girman kai, banda dogewa akan kafirci. Saboda haka ya ɗaga hannu ya addu'a. Allah subhanahu wataala ya gaya mana can ƙarshen suratu Nuh irin addu'a da yayi: wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Yace ya Ubangiji na, la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kada ka bar wani kafiri a bayan ƙasa, kada ka bar wani kafiri a bayan ƙasa. Innaka in tadharhum, ya Ubangiji, in ka bar su, yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za su haifi wani ba sai fajiri kafiri. To wannan shine addu'ar annabin Allah bayan tura ta kai bango. Ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji kuma ya ansa masa addu'a. To shine sai ya masa wahayi, fa auhayna ilaihi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Sai muka yi masa wahayi, muka umarce shi cewa ka je ka sassaƙa jirgin ruwa bi a'yunina, a gaban idonmu, wa wahyina, da umarninmu. Wato ka je ka sassaƙa jirgin ruwa bi a'yunina, a gaban idonmu, ma'ana mu za mu baka kariya. Ka je ka yi wannan aikin, ba wanda ya isa ya taɓa ka. Lokacin da kake wannan aikin za mu tsare ka har ka gama aikinka. Annabi Nuhu alaihi salam bai taɓa sassaƙa wani abu jirgin ruwa ba, kai ɗan adam a lokacin ma bai san jirgin ruwa ba. Shine na farko wanda zai fara sassaƙa jirgin ruwa. To waye zai koya masa yadda ake sassaƙa jirgin ruwa? Shine Allah ya ce wa wahayina, da wahayinmu, mu za mu koya maka, mu za maka wahayi mu ce gashi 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 ga yadda za ka yi. Allah ya kinsa masa yadda zai sassaƙa jirgin ruwa. To haka ne je da kufa ya watsar da mutanensa, suka daina ganin shi, yana bin su yana musu wa'azi, yana bin su gidaje ko wajen tarurrukan su yana wa'azi. Ya koma yana ta sassaƙa jirgin ruwa. To shine sai kuma ya zama abin izgili. Sun san shi mai wa'azi, yanzu kuma sun koma sun ga ya koma banda sassaƙa jirgin ruwa ba aikin da ya sa a gaba. Ce wa yasna'ul fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun sawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Wa yasna'ul fulk, yana nan yana sassaƙa jirgin ruwa. Kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, duk sanda mutanen nan, manyan mutanen nan, kaga dai har yanzu almala'u din su suka takura masa. Duk sanda manyan mutanen nan suka wuce ta gabansa yana sassaƙa jirgin ruwa, sai su yi ta masa ba'a, suna masa dariya, suna cewa ya bar wa'azi ya koma sassaƙa. Shi kuma sai ya ba su ansa da cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In yanzu kuna yi mana ba'a, mu ma za mu yi muku ba'a nan gaba kamar yadda wanzu kuke mana.
Za ku gani da mu da ku wane ne azaba za ta zo ta sauka a kansa. A lokacin duk ba su yarda da abin da yake faɗa ba, suna ga duk cikin taɓin hankalin ne. Suna ga mai taɓin hankalin nan yanzu ya koma yana sassaƙar jirgin ruwa, saboda haka duk cikin aikin taɓin hankalinsa ne, kuma ga wata magana ma da yake ga masa taɓin hankali. Allah ne ya ce ya je ya yi wannan, kuma ya gaya masa idan ya ga tanderu ya fara fidda ruwa, wuta ruwa ya fara fitowa ta tanderun gurasa. Fa idza jaa amruna wa farat tannur, idan umarninmu na azaba ya zo, tanderun ruwa ya fara fidda wuta, ya fara fidda ruwa. At-tannur shine inda ake yin gurasa, tanderu da Hausa. A nan wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin doron ƙasa, wasu suka ce ana nufin wata rijiya ce da suke shan ruwa a cikinta, wato maganganu daban-daban, amma dai zahirin kalmar tannur a Larabci shine tanderu wanda ake yin gurasa a ciki, kuma haka ya kamata a fassara maganar Allah da harshen da ya saukar da maganar da shi, shine Larabci, kada a tafi wani guri daban. Wanda wannan shine maganar da tafi daidai cikin duk maganganun da aka faɗa dangane da fassara tannur. Tannur ana nufin gurin yin gurasa. Wannan wata alama ce wacce take nuna cewa akwai wani abu wanda ba a saba ganin shi ba zai faru, saboda inda wuta take ba nan ake sa tsammanin ruwa ba. Wanda ake ganin wuta kuma a ce daga nan ne kuma ruwa zai fara ɓuɓɓugowa, to alama ce ta cewa wani abu ne wanda bai taɓa faruwa a duniya ba kuma zai faru. Allah ya nuna masa cewa to in ka ga wannan, to maza maza ka kirawo dukkan waɗanda suka yi imani da kai ku hau wannan jirgin ruwa ɗin. Saboda haka alama ce Ubangiji ya sa masa wanda zai gane cewa to halaka ta zo. Shine a wani guri ce hatta idza jaa amruna wa farat tannur, lokacin da wannan tanderu zai fara fitar da ruwa, fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn, min kullin, daga kowane jinsi na halittu da ake da su a bayan ƙasa, ka ɗauki aure, ka ɗau aure, ka ɗau miji da namiji da mace. Saboda haka bayan muminai da suka shiga a cikin wannan jirgin, to Annabi Nuhu alaihi salam kowace irin halitta da ake da ita a lokacin a bayan ƙasa an shigar da jins, wato abin nan a jinsin wannan halittar namiji da mace, dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, duk wani abu da ka sani an shigar da jinsinsa a cikin wannan jirgin ruwan, kuma namiji da mace. Saboda Allah subhanahu wataala ya ci gaba da tsare wannan abubuwa, waɗannan halittun, Ubangiji ya ci gaba da tsare su. Kuma wannan yana nuna maka cewa idan wani abu ya faru wanda yake na bala'i, to a yi ƙoƙari a ga dukkan wani abu mai amfani an kuɓutar da shi. Duk wani abu wanda zai amfani ɗan adam ka a bashi ya lalace. Gobara ce ta tashi ko wasu ne suka shigo suke lalata kayayyaki, to ai ƙoƙari a killace duk wani abu wanda aka san yana da amfani. Allah ya ce to ya ɗauke su, ya ɗauki iyalansa. Iyalai a nan ya ƙunshi shi da matansa da ‘ya'yansa da danginsa, duk sun shiga ahlak. A ce ahal a Larabci ya ƙunshi matar mutum da ‘ya'yansa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida liqital. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, a lokacin ya baro wajen Nana Aisha ne, Allah ya kira ta ahal. Annabi Musa alaihi salam, qala Musa bin li ahlihim kuthu inni anastu nara, cewa ahalinsa ku zauna na hango wuta. Matarsa ce da suke tare, ya kira ta ahali. Saboda haka matarsa ta shiga, ‘ya'yansa sun shiga cikin wannan alkawari da Ubangiji ya yi. Haka nan duka danginsa na kurkusa duk sun shiga cikin ahalinsa. Allah ce to ya ɗau ahalinsa, amma sai Allah ya togaciya illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai wanda maganar mu ta azaba ta riga a kansa.
Wanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya yanke hukuncin cewa zai azabtar da shi. Don haka Annabi Nuhu alaihi salam zai kawo cewa duka iyalansa suna ciki, matarsa da ɗansa. To amma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta cewa da ɗansa da matarsa ba za su tsira ba, saboda ba su cika sharaɗin su tsira ba, shine imani. Ba su yi imani ba, ɗan Annabi Nuhu alaihi salam bai yi imani ba, haka nan matarsa ma ba ta yi imani ba. Allah yake ba mu labarin yadda abin ya faru, ɗansa ya halaka, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal fanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Allah subhanahu wata'ala ce wa hiya, jirgin ruwan, tajri bihim, tana gudu a cikin ruwa da su, fi maujin, cikin igiyar ruwa, cikin raƙumin ruwa yana turo ko kaljibali, kamar duwar watsu. A daidai wannan lokacin Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo ɗansa, wa kana fi ma'zilin, alhali shi ya kauce, ya ƙaurace, ya koma can wani wuri guda, ya ƙi yarda ya shigo tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ɗana shigo mana, taho mu tafi tare. Wala takun ma'al kafirina, kakka kasance tare da kafirai, taho mu tsira gaba ɗaya. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Sai ce a'a, ni zan je in fake akan dutse, zai tsare ni daga wannan ruwa. Wannan ruwa za a yi shekare, zan hau can tsololuwar dutse, an gama na sauko. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. A yau fa babu wanda zai tsare ka daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya ji kai, wato ya shigo cikin wannan kwale-kwalo. Wa hala bainahum al-mawju, suna ta wannan musayar magana, Annabi Nuhu ya faɗa, shi ɗan ya faɗa, shi ɗan ya faɗa, sai raƙumin ruwa ya shiga tsakaninsu. Fakana min al-mughraqin, ya tabbata cikin waɗanda suka nutse. To haka Allah ya halakar da ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, dan baya cikin ahalinsa, saboda bai cika sharaɗin shiga ahalinsa ba, shine imani. Haka nan ita ma matarsa, haka nan ita ma matarsa bata cika wannan sharaɗi ba, ita ma Allah ya halaka ta. Ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah ya ce haka Allah ya ba da misali ga waɗanda suka kafirta, da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Allah ce sun kasance ƙarƙashin bayinmu na gargaru, su ne annabawan Allah biyu, Annabi Nuhu da Lut. Fa khanatahuma, amma sai suka ci amanar su, maimakon su zanto tare da muminai su yi imani, sai suka kasance tare da kafirai. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ba su wadatar da su komai ba a gaban Allah. Yayin da azaba ta zo, kasancewar mijinta annabi ne, wannan bai sa Allah ya kuɓutar da ita ba. Haka nan ita ma matar Lut, kasancewar mijinta annabi ne, Allah bai sa wannan bai sa ta kuɓuta ba. Allah ce wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin, aka ce da su ku shiga wuta tare da masu shiga. Allah ya halakar da su kuma suka zamanto ‘yan wuta. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam bayan sun ƙi yarda da da'awar da ya musu tsawon shekara 50,000. Kuma Allah da ya tashi halakar wannan bai ƙara kowa ba, duk wani wanda ya cancanci halakarwa sai da aka halakar da shi, hatta waɗanda suke makusantan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu ya koka jin cewa ga ɗansa, ya cewa Allah inna ibni min ahli, Allah ɗan nan yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Ce alkawarin da kai gaskiya ne kuma kafi kowa tausayi. Amma Allah ya gaya masa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Ce wannan ba ɗanka ba ne saboda aikinsa ba mai kyau ba ne. Saboda haka alaƙar da za ta ƙulla tsakaninku wacce take ta gaskiya ita ce alaƙar imani, alaƙar aƙida. Amma duk wata alaƙa ta jini, in dai har alaƙar aƙida ta yanke, to wannan alaƙa ba ta da amfani. Saboda haka ba ta yi maka amfani ba.
Wannan shine ɗabi'ar musulunci tun kafuwar duniya har kuma Allah ya karɓi ya tashi alkiyama. Ɗabi'ar musulunci shine alaƙar ka da mutumin kirki tana amfanar ka idan kai ma ka zama na kirki. In ka zama na kirki kuma kai alaƙa da mutumin kirki, to sai alaƙar ka da shi ta amfane ka. Allah ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. Wanda suka yi imani iyayen kenan, sannan ƴaƴansu ma suka yi imani, aka je lahira iyayen zanto aikinsu ya kai su matsayi na ƙololuwa a aljanna, ƴaƴan kuma suna ƙasa-ƙasa. Allah ce sai ya haɗe su da ƴaƴansu, sai a yi wa ƴaƴan promotion zuwa sama. Kaga a amfanin imanin iyayensu ya amfane su. Kamar kuma waɗanda ubansu yake na kirki ya mutu ya bar musu dukiya a ƙarƙashin wata katanga, Allah subhanahu wataala ya ceci dukiyar nan tasu saboda imanin, saboda kirkin babansu, wa kana abuhuma saliha. To amma idan mutum ya kasance bai zama na ƙwarai ba, wato ɗaya ya zama ba na ƙwarai ba, ko da ubansa ya zama na ƙwarai, wannan ba zai amfane shi ba. Da wani zai amfana da wannan, to da ɗan Annabi Nuhu shine farkon wanda zai amfana da wannan. Amma Allah subhanahu wataala kat yanke alaƙa take tsakanin su, yace innahu laysa min ahlik, ba ahalinka ba ne. Kana cewa inna ibni min ahli, Allah ya ce innahu laysa min ahlik. Me yasa ya zama ba ahalinka ba? Ba wai dan ba kai ka haife shi ba, a'a, dan Annabi Nuhu ne daga tsatsansa ya fito. Innahu amalun ghairu salih, a wata ruwa innahu amila ghairu salih, a wata qira'a amila ghairu salih, ya yi aiki mara kyau. Aikin nan mara kyau da yayi shine ya fitar da shi daga cikin zuriyarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa faman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikinsa ya daƙilar da shi, ya hana shi gaba, to nasabarsa ba za ta sa ya yi gaba ba. Inda aikinsa ya daƙilar da shi, to nasabarsa ba za ta yi gaba ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin abin farko da ya fara gaya wa Qurayshawa da danginsa kenan, bayan Allah ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka na kurkusa. Farkon abin da ya lokacin da ya hau dutse ya kirawo su, ya kirawo baffanninsa su Abu Lahab, su Al-Abbas, ya kira har da gwaggwanninsa irin su Safiya, ya kira ‘yarsa Fatima, da sauran ƙabilun abin nan, da sauran ‘ya'yan gidan Banu Hashim da sauran ƙabilun Qurayshawa. Ya ce to duk ku fanshi kanku a gurin Allah, ba zan wadatar da ku komai a gurin Allah ba. Ishtaru anfusakum fa wallahi la ughni ankum min Allah shay'a. Ku fanshi kawunan ku, ba zan wadatar da ku komai a gaban Allah ba. Ya kirawo Abbas baffansa, ya ce ka ceci kanka, ka kwaci kanka a gurin Allah, ba zan wadatar da kai komai ba, zan amfana maka komai ba. Ya kirawo Safiya gwaggwansa, ita ma ya ce ta fanshi kanta gaban Allah, ba zai mata komai a gaban Allah ba. Sannan ya kira Fatima ‘yarsa ta cikinsa, ya ce duk abin da za ki roƙe ni na dukiya ta, ki roƙe ni in baki, amma ki fanshi kanki a wajen Allah, ba zan wadatar miki da komai gaban Allah ba. To idan haka sunnar annabawa take tun kafuwar musulunci, tun kafuwar duniya har zuwa kan annabinmu na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne kuma zai yi tutiya da cewa shi ya dangantu da wani mutumin kirki, ya je ta tsiya ta kunsa yana ganin shi kakansa ko shehinsa ko wani abu mutumin kirki ne, don haka shi ma zai shiga aljihunsa ranar gobe kiyama a tsallake siraɗi da shi? Inda har waɗannan bayan Allah, Annabi ya ce kowa ya je ya ceci kansa gaban Allah, ya bi Allah domin ya samu kuɓuta, to waye kuma ya isa ya kuɓutar da kai ba Allah ba? To haka Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen mutanen bayan ƙasa na farko, wanda daga nan kuma waɗanda suka yi saura su ne zurriyar Annabi Nuh, waja'alna zurriyatahumul baqin. Allah ce muka sanya zurriyarsa ita ta yi saura, ‘ya'yansa guda uku da Ham da Yafith, su ne kuma daga nan sauran a jinsin mutane suka ƙara yaɗo a bayan ƙasa.
Shi yasa ake ci masa Abul Bashariya ko Abul Bashar Athani, shine uban mutane na biyu. Na farko Annabi Adam, to bayan kuma dufana Annabi Nuhu, duk da cewa mutanen China sun ce dufana bai je yankin China ba, saboda haka su ba 'ya'yan Annabi Nuhu ba ne. To amma dai Allah subhanahu wataala ce bane waje Allah zurriyatuhumul baqin, zuriyarsa su suka yi saura, bai ce akwai 'yan China ba. To shine Allah ya gaya masa wala tukhatibni fil ladhina zalamu, kada ka yi magana da ni, kada ka ce mun komai game da waɗannan da suka zalunci kansu, innahum mughraquna, domin su za a nitsar da su, kuma haka Allah ya nitsar da su. Sannan ya ce da shi
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki, idan kai da waɗanda suke tare da kai kuka daidaita akan jirgin ruwan, faqul alhamdulillahi, to kace godiya ta tabbata ga Allah allazi najjana min alqawmi adh-dhalimin, wanda ya kuɓutar da mu, wanda ya tsirar da mu daga mutane azzalimai. Wa qul, kuma kace rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya ubangiji ka saukar da ni masauki mai albarka, wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai ba da masauki. Inna fi dhalika laayat, Allah ce lalle cikin haka akwai ayoyi, wa in kunna lamubtil, lalle mu mun kasance tabbas masu jarraba ne. Allah ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salam cewa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki, idan kai da waɗanda suke tare da kai, wato muminai da suka hau cikin jirgin ruwan nan, kuka hau kai kuka zauna, kowa ya samu gurin zama, kuka daidaita akan wannan jirgin ruwa, faqul alhamdulillahi, to sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah allazi najjana min alqawmi adh-dhalimin, wanda ya kuɓutar da mu daga mutane azzalimai, ya kuɓutar da mu daga sharrin waɗannan mutane kafirai, kamar yadda Allah ya ce faquti adabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Aka yanke bayan waɗanda suka yi zalunci, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Allah subhanahu wataala ya tsayar da Annabi Nuhu alaihi salam daga cutarwar da suke yi masa da kuma kasancewarsa a cikinsu, domin kasancewar mutumin kirki a cikin mutanen banza shi kansa cutarwa ne, ko ba za su yi masa komai ba, ko ba za su taɓa shi ba, ko ba za su tsangwame shi ba, zamansa a cikinsu shi kansa wannan wata cuta ce. To Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi daga waɗannan mutane azzalumai, saboda mafi girman zalunci shine shirka da Allah. Mafi girman zalunci shine haɗa Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce shirka zalunci ne mai girma. Sannan kuma daga cikin zaluncinsa ta'addancin da suke masa, saboda gaskiyar da yake faɗa musu shi da waɗanda suke tare da shi. To Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, sai ya koyar da shi abin da zai faɗa na godiya ga Allah subhanahu wataala na a dalilin wannan kuɓutar da shi ɗin da ya yi, wanda wannan wajibi ne akan dukkan wani wanda ya shiga cikin wani tasko Ubangiji ya kuɓutar da shi, to ya gode wa Allah, sai ya yi wa Allah godiya, ce alhamdulillahi alladhi najjani min alqawmi adh-dhalimin. Allah na gode maka da ka kuɓutar da ni daga azzaliman mutane. Allah subhanahu wata'ala sannan ya kinsa masa cewa ya roƙi Allah ya saukar da shi masauki mai albarka. Wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, ka ce ya Ubangiji ka saukar da ni masauki mai albarka. Wato bayan mun gama tafiya a cikin ruwa, ruwa ya tsage ya ɗauke, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bawa Ya ba wa sama da ƙasa umarni duk su ɓarke da ruwa, haka kuma ya ba su umarni duk su tsayar da ruwa. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Haka Ubangiji subhanahu wataala ce muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai zuba mamako, sannan muka ɓuɓɓugo da ƙasa ta ko'ina idan ruwa ne yake fita, sama da ƙasa ta haɗe da ruwa. To bayan nan kuma Allah subhanahu wataala bayan duk an gama halaka waɗanda za a halaka, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama aqli'i wa ghida al-ma wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala ya ce sai muka ce ya ardu bla'i ma'aki, ya ke ƙasa haɗe ruwanki, wa ya sama wa aqli'i, ke ma sama riƙe ruwanki, wa ghida al-ma, ruwa ya kafe ƙarab, wa qudiya al-amru, an gama komai, wastawat ala al-judi, wannan jirgin ruwa kuma ya tsaya akan dutsen Judi. To lokacin da suka hau, Allah ya ce to bayan kun tsira ku yi wa Allah godiya na tsirar da ku da yayi, sannan kuma ku roki Allah ya saukar da ku masauki mai albarka. Shine wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya ubangiji ka saukar da ni masauki mai albarka. Wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai ba da masauki. Anan munzalan a wato ana da ƙira'a biyu, akwai ƙira'ar Shu'ba da Abubakar ce manzilan, wa qur rabbi anzilni manzilan mubaraka. Manzil ismu makan ne, yana nufin guri, daga kalmar nazala ath-thulathi ce manzil. Munzal kuma wannan daga fi'il din anzala ne ruba'i. Saboda haka ko dai ya zama munzalan ana nufin masdar mimi ne, ya zama anasa ya ubangiji ka saukar da ni saukarwa mai albarka, inzalan mubarakan, ko kuma ya zama shi ma ismu makan ne, yana nufin guri mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa wa Annabi Nuhu alaihi salam yayi wannan addu'a. An ce ya faɗa, ba a ce sauran su faɗa ba, saboda shi ne shugaba, in ya faɗa duk za su yi koyi da shi. Idan shi aka ce ya faɗa, to sauran ma da sun je na faɗa babu shakka za su yi koyi da shi. Shi yasa ba a ce su ma su faɗa ba, don shi ne annabinsu. Kuma wanda yake nuna maka falala annabta, ce annabi shi ne jagaba, shi ne jagora, shi ne shugaba na al'ummarsa duka. To a nan Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi ne ya faɗa haka, wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, lokacin da ya zo sauka cikin jirgin ruwan, ko kuma lokacin da ya shiga cikin jirgin ruwan. Lokacin da ya shiga jirgin ruwan ne aka ce ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan, ko lokacin da aka gama komai ya zo zai sauka daga jirgin ruwan, duka yana iya ɗauka. Annuzul anan yana iya ɗaukan sauka daga cikin jirgin ruwan bayan da ya abin nan, annuzul min as-safina, bayan ya hau jirgin ruwan an gama komai da komai zai sauko. Shi anzilni munzalan mubarakan, to ka saukar da ni sauka wacce ke mai albarka. Albarka anan shine ya sauka kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara haɓaka masa zurriyarsa, ya haɓaka masa zurriyarsa. Gabanin ya sauka, albarka da take cikin gabanin ya sauka shine in ya zanto shigarsa din ita ce saukarsa cikin jirgin ruwan ake nufi, to albarkar ita ce tseratar da shi da zai yi. In kuma bayan saukarsa ne, bayan an gama komai, to albarkar ita ce Allah ya bashi zuriya mai albarka. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, an gaya wa Annabi Nuhu alaihi salam, qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Aka ce ya Nuhu ka sauka, ihbit, ka sauko daga cikin jirgin ruwa, bi salamin, da aminci, wa bara minna wa barakatin, da aminci da gare mu kuma da albarkatai, alaika, gare ka, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma al'ummun da suke tare da kai. Saboda haka wajen shiga Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin shigar tashi, ya zanto dalilin tsirarsa daga kafirai. Kuma Ubangiji ya sanya albarka a wajen saukarsa, Ubangiji ya sanya masa albarka, ya mayar masa da abinda wato Allah subhanahu wataala ya bashi zuriya wacce ke mai albarka. Sannan ya ce wa anta khairul munzilin, kai ne fiyayyen mai saukarwa, Kai kake samarwa da bayinka masauki. A malamai sun yi hujja da wannan aya akan cewa wannan addu'ar mustahabbi ce lokacin da mutum ya shiga jirgin ruwa zai sauka, mustahabbi ne ya yi wannan addu'a, ya ce rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzili. In ya zo zai sauka, a lokacin da ya zo hawa ya faɗa, lokacin da ya zo sauka ya faɗa. Lokacin da ya zo hawa, Ubangiji ya faɗi abin da mutum zai faɗa: fa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Wala nuna cewa ambatan Allah lokacin hawan abin hawa mustahabbi ne, kuma a ciki akwai tabarruki da Ubangiji subhanahu wata'ala da ya hore wannan abin hawan, sannan kuma da roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya abin hawan ya zanto mai albarka lokacin tafiyarsa da lokacin tsayawarsa. Akwai bayanai da malamai suka yi dangane da addu'ar wanda ya hau abin hawa da kuma addu'ar matafiyi. Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam idan ya zo hawan jirginsa ya yi bismillah, ce faqalar kabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Ya ce ku hau wannan jirgin ruwa da sunan Allah, wato ku ce bismillah lokacin da kuka zo hawa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala da ya maganar ababen hawa, dabbobin hawa, sai ce litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ace dan ku daidaita akan abin hawan a bayansa, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi, sannan ku tuna ni'imar Ubangijinku yayin da kuka daidaita akan abin hawanku. Wa taqulu, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrinina, kuma masu iko ne akan sa ba. Wanda zai kama raƙumi ya hau, in ya dubi raƙumi da yadda yake sai ya ga cewa ba don horewar Ubangiji ba zai iya da shi ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya sanya idan an daidaita akan abin hawan ayi wannan zikiri. To idan ya zanto a halin tafiya ne, a wato wannan yana nuna a halin tafiya. To a halin zaman gida fa, idan mutum zai hawo mota sai zo Gwallaga daga gidansa, ko daga Gwallaga zai tafi gidansa, to wane zikiri zai yi idan wani halin tafiya ne? To amma idan muka duba za mu ga Annabi Nuhu alaihi salam a halin tafiya ya yi addu'ar ko a halin zaman gida ne? Annabi Nuhu musafir ne, bulaguro ya yi akan jirgin? Ba bulaguro ya yi ba. To akwai bayani insha Allah akan wannan gabar. Gobe insha Allah za mu yi magana akan abin da ya kamata mutum ya faɗa lokacin da ya hau abin hawansa, ko kuma lokacin da yake matafiyi, ko akan abin hawa yake ko ba akan abin hawa yake ba, me ya kamata ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar. Insha Allah za mu yi ƙara bayani. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.